One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Majalisar Wakilan Najeriya ta goyi bayan ayyana dokar ta-ɓaci da Shugaba Bola Tinubu ya yi a jihar Rivers mai fama da rikicin siyasa. A ranar Talata ne Shugaba Tinubu ya ayyana dokar ta-ɓaci a Rivers tare da dakatar da Gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers tsawon wata 6 sakamakon rikicin da jihar ta faɗa. Kwana biyu bayan ɗaukan matakin ne Tinubu ya aike da takarda zuwa ga Majalisar Dokoki inda yake neman amincewarsu ga matakin da ya ɗauka. A zaman da Majalisar Wakilai ta yi a ɗazun nan, kakakin Majalisar Wakilan Tajudeen Abbas ya karanto wasiƙar da Tinubu ya aike masu. 'Yan majalisar sun amince da gagarumin rinjaye matakin Tinubu ya ayyana dokar ta-ɓaci. A cewar kakakin majalisar, 'yan majalisa 240 ne suka halarci zaman. Hakan na nufin an samu adadin 'yan majalisar da ake buƙata wajen amincewa da duka wani ƙuduri. Matakin Shugaba Tinubu dai ya yamutsa hazo a Najeriya, inda al'ummar ƙasar ke tsokaci game da hurumi ko rashin hurumin shugaban ƙasar ya ɗauki irin wannan matsaya. Ko a baya-bayan nan, wasu manyan 'yan adawa a Najeriya sun soki matakin da suka kira saɓa kundin tsarin mulkin ƙasar, tare kuma da kira ga Majalisar Dokokin ƙasar da ta yi watsi da ƙudurin. Habibu Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.